Da ke nan Wuse 2, Abuja, don karanta littafinmu mai albarka, insha Allah, na Silatul Arham, mafhumun wa fada'il wa adabu ahkam fi daw'il kitabi wa sunna, na Fadilatu Shaykh Sa'id bin Ali bin Wahaf rahmatullahi alaih. Bisa ga horewa da yadda da amincewa na Allah subhanahu wa ta'ala, za mu ci gaba da karatu. Kamar kullum, muna masu farawa da kaskantar da kai da miƙa ƙoƙon bara zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon karantawa daidai, ya ba mu ikon fassarawa daidai, kuma ya ba mu ikon aikata daidai. Muna roƙon Allah ta'ala ya mana gyaɗar dogo, samanta ‘ya'ya, ƙasanta ‘ya'ya, tsakiyanta ‘ya'ya, ya sa dukkan abin da muke karantawa ya zama hujja gare mu ba hujja a kanmu ba. Muna roƙon Allah ta'ala ya ji kan iyayenmu da malamanmu, Allah ya gafarta musu, Allah ya haskaka kabarinsu. Muna roƙon Allah ta'ala ya haɗa mu da su a gidan aljanna gobe kiyama. Dukkan buƙatunmu na alkhairi a ɗaiɗaikunmu ko a cikin al'umma, muna roƙon Allah ta'ala ya biya mana. Sharri, muna roƙon Allah kowane iri ya tunkuɗe shi daga gare mu. Yau da ikon Allah za mu tashi akan darasi na nawa? A darasi na 14. Muna fatan ya zama kuma shine jajiberin darasi, wato sai ya zama ranar sallan darasin shine ranar ƙarshe, wato darasi na 15, kamar da muka yi darasin birrul walidain, nagarta zuwa ga iyaye, a darasi 15. Wannan ma muna fatan insha Allah ta'ala ya kare a darasi 15. Yau muna watan Rajab, hijira shekara ta 1444 insha Allah. Nawa ga wata? 28 ga watan Rajab, hijira shekara ta 1448, haka ne. Muna roƙon Allah ta'ala ya taimake mu, Allah ta'ala ya mana baiwa da shaida watan Ramadana a cikin imani. Muna roƙon Allah ta'ala ya sa mu a cikin bayin da za su dace a cikin wannan wata mai albarka. Muna roƙon Allah ta'ala ya rayar da mu, ya ba mu ikon shaida wannan wata mai albarka na Ramadan. Allah ta'ala ya sa mu gudu tare, mu tsira tare, mu shiga aljanna tare. Daidai kan ina za mu tashi? Za mu tashi daidai kan shafi na 42 insha Allah. Fakara ta nawa kenan? Ok, shafin layin farko a babin ko? Muna bayani akan fakara ta 21, shine afdalu nafaqat an-nafaqa alal iyal wal ahl wal aqrabin. Wato mafi falalan ciyarwa a musulunci shine ciyar da iyalai da 'yan uwa da sauran makusanta. Mutum idan zai fara, sai fara da kansa da iyalansa da iyayensa da sauran 'yan uwa ɗin da suka cancanta. Bi ma'ana, ana so mutum ya zama ya fifita haƙƙin 'yan uwa na jini akan ciyarwa akan wanda suke ba 'yan uwa na jini ba, musamman akan ciyarwa da take ta nafila ba ta farilla ba. In ta farilla ne kamar zakka, ana fara faddala haƙƙin waɗanda suke bare ba 'yan uwa na jini ba akan 'yan uwa na jini. Mafhum? Tayyib. Wa an Thawban radiyallahu an قال قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: أفضل دينار ينفقه الرجل دينار ينفقه على عياله، ودينار ينفقه الرجل على دابته في سبيل الله، ودينار ينفقه على أصحابه في سبيل الله. قال أبو قلابة: وبدأ بالعيال. ثم قال أبو قلابة: وأي رجل أعظم أجرا من رجل ينفق على عيال صغير يؤفهم أو ينفعهم الله به ويغنيهم؟ Wannan hadisi iya cikin Sahihu Muslim, hadisi na 994. Daga Sauban radiyallahu anhu kala ya ce, kala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, manzon Allah tsira da aminci sun tabbata gare shi ya ce, afdalu dinarin, mafi falalan dinari, mafi falalan dukiya, mafi falalan kuɗi da mutum ya mallaka shine kuɗin da yunfiquhu rajul, Wanda mutum zai ciyar na me? Dinarun yunfiquhu ala iyali, shine kuɗin da mutum zai ciyar da iyalansa. A da idan kaga an ce dinar ko dirhami, to ana ishara ne zuwa ga kuɗi, saboda kuɗin da suke sanannu a wancan lokacin shine kuɗin dinare da dirhami. Amma a yanzu akwai kuɗi da dama da ake kiransu a matsayin kuɗi. Akwai kuɗin da ya shafi riyal a Saudi Arabia, akwai wanda ya shafi dirhami a sauran ƙasashen Larabawa kamar Imarat, akwai kuɗin da ya shafi dala kamar a America da kuma wasu ƙasashe da dama, akwai pounds da ya shafi kamar Burtaniya, akwai euro da ya shafi ƙasashen Europe misali, akwai naira kamar da ta shafi Najeriya, akwai sefa da ta shafi makwabtanmu da makamantansu. Kaga duk waɗannan a yau ana itibarin su a matsayin kuɗi ne, tare da cewa darajarsu da matsayinsu bai kai dinar da dirhami ba. Mafhum? Tayyib. So daka abinda hadisin ke nufi ba wai sai kawai dinar ba, a'a, mafi falalan dukiya ko kuɗi da mutum zai ciyar a rayuwarsa shine kuɗin da yake ciyar da iyalansa abinci da su, yake tufatar da iyalansa da su, yake biya wa iyalansa kuɗin makaranta, yake biyan kuɗin hayan muhallin da suke zaune, ko yake kai su asibiti in babu lafiya. A dukkan kuɗin da ka mallaka, haƙƙi na farko, manzo Allah yake cewa dukiyar da Allah yake so shine wanda kake ciyar da iyalanka. Me dalili? Saboda ciyar da iyalai a musulunci ba zaɓi ba ne, wajibi ne, tilas ne ga wanda ke da hali ya ciyar da iyalai. In ma bai da halin, dole sai ya tashi ya yi hoɓɓasa ya fita nema. Idan bai samu ba, rashin samun sai ya zama uzuri. Amma wanda ya kwanta a gida ya ƙi fita, to anan kuma a wurin Allah laifi yake in bai ciyar da iyalai ba. Ko da bai da shi, sai ya je nema. Idan aka dace, Allah ya sa aka samu, sai a zo a basu. In ba a samu ba, to Allah ya gani a cikin falalarsa kuma sai buɗe wata hanya ta daban, sai ya ciyar maka da iyalan naka. Don haka mafi falalan kuɗin da ake biyan ka, albashinka ne, ribar ka ce a kasuwa, noma kai ka samu, ko dago kake yi, sana'ar hannu kake yi ake biyan ka, a duk wannan kuɗin da ka tara, haƙƙin iyalanka shine na farko a kanka. Da su ake bukata ka fara. Saboda me? Ka duba iyali, aka ce yau ka auri iyalinka, tana da mahaifi, watakila ka raba ta da mahaifin, mai iya yiwa ta yi kwana 360 ba ta gan shi ba. Baya ga wannan, ta zauna a gida ka ajiye ta, mai iya yiwa ba ta aikin komai sai kula da gidan. A haka za ta kula da gidan, da daɗi babu daɗi tana zaune. A haka za ta samu juna biyu, ta yi ƙoƙarin ɗaukansa, watakila wata 7 ko 8 ko 9 ko abin da Allah ya ga dama, a haife shi, ɗaukan wahala, haihuwan wahala, kuma a ci gaba da renon. In ka duba kawai raba iyali da uwa da uba kaɗai, baka san haihuwanta ba, baka san sunanta ba, baka san yayanta ba, baka san kuɗin islamiyyanta ba, baka san nursery ɗinta ba, baka san primary ta ba, mai yiwa baka san secondary ba, mai yiwa baka san jami'a ba. Kawai a sama ka ganta kake so, ka haɗa ɗan dabarbarunka da sadaki ka kai aka baka, kuma ka kinki mota a gidan iyayen ta rabu da su, kuma ta zo ta zauna ƙarƙashinka. In ma za ta gansu, sai ta nemi izinin, "Ina so na je na ga babata." Mai yiwa ka ce, "Yi haƙuri, ba yanzu ba," da ce, "To Allah ya kai mu lokacin." Ai ka san an ta yi sacrifice da yawa, ta sadaukar da kanta da yawa, kuma ta zo ta ɗauki juna biyu kuma ta haifa maka 'ya'ya. Kaga kenan addini dole ya kula da irin sadaukar da kanta da ta yi akan me? A kanka. Kuma ya zama ɗora maka cewa kai kuma dole ne ka kula da ita. Shi yasa a ka'ida da musulunci, ko da iyalinka ta fi ka arziki, to ɗaukar nauyinta a kanka yake, ba a kanta ba. Mafhum? Tayyib. Idan yau ta fi ka kuɗi a duniya, to haƙƙi ne kai ka kula da ita. Matukar ta kiyaye haƙƙinta na aure, dole ka kula da ita. Kamar yadda na faɗa a karatu na baya, in ma kana da uzuri, ba ka da hali, to ba za ka ce mata ni ba zan yi ba, sai dai ka yi me? Sai ka sunkuyar da kanka ƙasa, ka yi mata fadanci: "Ranki ya daɗe gimbiya, Allah ya taimake ki, Allah ya ƙara miki yadda, Allah ta'ala ya jikan magabatanki. To abubuwa sun mun yawa, ba zan iya ba, ina bukatan gidan nan a ɗan taimaka, a ɗan tura mini koda na wata ɗaya, kwana 30." Ta ce, "To mai gida, babu damuwa, insha Allah za." Ka ce, "To na gode, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya taimake ki."
In tana dan wanki kuma sai ta baka ka wanke mata. Duka wannan albarkar aure ne. Saboda me? In ba za ka iya wani abu wata yi, kai ma ai sai ka mata wani abu. In ba za ka iya wanki ba kuma tace tana so a mata a goye ta, sai ka yi me? Sai ka tsuguna ta hau ka mata dokin kara yadda ake wa yara ko? Duk wannan daɗin aure ne. Kar ka damu a ce maka wai kai mijin hajiya ne, ka amsa din mana. Me damuwar ka dan an ce maka mijin hajiya? Duk inda ka an ce mijin hajiya, to auren ne yayi daɗi. Inda bai daɗi ba, ba a faɗa. So kada ya dame ka. In ta tallafa maka, sai ka tara mata ƙasa kuma ka zama mai tsananin biyayya. In ta ce a yi, a yi. In ta ce a bari, a bari. Ka shirya za ka fita waje, da ce ina za ka je mai gida? Zan yi sallah, bayan nan zan je dan hira wajen abokai na. Ba damuwa, sallah haƙƙin Allah ne, aje a yi. Amma daga can ina roƙon a da gida. Sai ka ce to an yi biyayya hajiya, ba komai. Daga masallacin ana idar da sallah, sai ka kira ta ka ce mun idar, gani a hanyar gida. Duk wannan iya nuna mai iya nuna biyayyar ka ce. Duk wannan fasatan ansa ake baka. Ba wai haka kawai ka hau kujerar naki ba ka ce a'a, kai kana da veto power, dole ki riƙe gidan, ƴaƴan ma ai ba ni kadai ba ne, ai hada ke, sai kin biya kuɗin makarantar su, ai kaza kaza. Kuma wai kai haka kuma ka yi barazana ka ki magana, ba haƙƙinta ba ne, haƙƙinka ne. In kana son a tallafa maka, sai ka yi fadanci ka roƙa. Kuma ko mu muke buƙatan a tallafa, za mu roƙa ɗin. Ka taɓa roƙa malam? Ina ruwanka da ni? Ban gaya maka ba, amma dai inda buƙata za mu ce a tallafa mana. Mafhum? Tayyib. Don haka afdalu dinarin yunfiquhu ar-rajul dinar yunfiquhu ala iyali. Mafi falalan dinari, mafi falalan kuɗi da mutum zai ciyar a rayuwarsa shine abin da yake ciyar da iyalansa, shine na farko. Idan aka ciyar da iyalai abin da ke wajibi na necessity, na bukatunsu yau da kullum, ko tuwo da miya ko shinkafa da miya da ɗan ruwan da za a sha misali, aka biya kuɗin makarantar yara iya gwargwado, wani abu ya saura tukuna, sai a je gaba na gaba. Amma ana farawa da su ne. Idan iyaye ba su da hali, su ma sun shiga ciki, dole a fara da su. Sai na biyu, fiyayyen halitta as-sadiqul masduq radiyallahu anhu ya ce wa dinar yunfiquhu ar-rajul ala dabbatihi fi sabilillah. Da kuma dinar da mutum yake ciyar da shi akan dabbarsa don neman yardar Allah. Da dinar da mutum yake ciyarwa akan dabbarsa don neman yardar Allah, ita ce kamar dabbar da yake hawa irin da ya tafi filin daga da ita, ko dabbar da yake hawa ya je masallaci da ita sallan azahar, la'asar, magariba, isha, ko sallan juma'a, ko dabbar da yake hawa don ya je gona ya yi noma. Waɗannan irin dabbobin da ake fada a yanzu, sai ka ce mashin ko keke ko mota ko jirgin sama, su ne yanzu a gurbin dabbobi, musamman ga mutanen birni, mutanen bariki irin 'yan Abuja. To su wannan sai dai a ce ko mota ko abin da ya kama da haka ko. Amma an ka je kawai, har yanzu akwai dabba, zai ga mutum da jakinsa yana hawa. In ka shiga cikin wasu ƙasashe, har a Najeriya akwai wanda suna hawa har raƙumin su, har yanzu akwai masu hawa doki. So sai ce amma kuma wannan fi sabilillah, dabbar da ake hidiman hanyar Allah da ita. Dukkan abin da kake da abin hawanka na kiyaye abin da Allah ya wajabta maka a kanka, ba wai don sabon Allah ba, yana iya shiga cikin tafarkin Allah. Kamar abin hawanka da kake taxi don ka nemo abinci ka ciyar da iyalanka. Mai iya yiwa motar da kake tafiya ta kasuwar ƙauye ne ka kai kaya, ko wani abin hawa ne da kake sa kaya ci ka riƙa sai da shi, ko kuma motar da kake zuwa wajen sana'arka ko kasuwarka ko ofishinka, buƙata kuma ta kama ka wuce masallaci da ita. So wannan ma tana da haƙƙi, wato kuɗin da kake kashewa wajen sustaining ɗinta don ka nemo halal ko ka je ka yi bautan Allah, wannan shi ma yana cikin abun da ya zama ciyarwa fi sabilillah, kuma iya cikin mafi falalan ciyarwa. Sannan wa dinar yunfiquhu ala ashabi fi sabilillah, da kuma dinar da mutum yake ciyarwa ko kuɗin da yake ciyarwa akan sahabbansa amma a tafarkin Allah. Na'am, akan sahabbansa amma a tafarkin Allah. Wannan sahabbai iya nufin kaman waɗanda suke ƙarƙashinsa, ko 'yan uwansa na jini, ko almajiransa, Ko masu masa hidima yau da kullum a bisa ga harkokinsa. To wannan ma iya cikin dinar wanda yake mai falala. Kuma a cikin ciyarwa din, mafi falalan ciyarwa, tufatarwa ciyarwa ne a Musuluncin. An ce yunfiq, ba kawai sai na baki ba. Tufatarwa ciyarwa ne, ba da magani ciyarwa ne, ba da wajen zama ciyarwa ne. Amma ƙololuwar ciyarwa ɗin kuma shine ciyar da abinci. Yasa akwai hadithin da fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam ke cewa khiyarukum man at'ama ta'am. Hadithin iya cikin Silsilatul Ahadith Sahiha, hadithi na 44. Yace khiyarukum, zababbunku, mafi falalarku a wurin Allah shine wanda ya ciyar da abinci. A dukkan taimakon da za ka yi wa ɗan adam, babu wanda ke da falala kaman ka ciyar da shi abinci fi sabilillahi. Biyan kuɗin makaranta muhimmi ne, tufatarwa muhimmi ne, amma mafi falala shine ciyar da abinci. Shi sa kake ga ƙasashen da suka fahimci irin wannan, irin ƙasar Saudiya, sai ga mutum ya ciko mota da abinci sabil, kwali kwali, a zo hanyar Harami a tsaya, da kansa zai zo ya ɗauko kwalin. Ana azumi na Litinin ko Alhamis ko azumin Ramadana, sai ya riƙa karɓa, kuna wucewa yana miƙa muku. A ciki ka buɗe kaga akwai cinyar kaza, akwai shinkafa, akwai ɗan juice a ciki, akwai ɗan dibino a ledarsa, ɗan ababe dai na sha'awa, sai ya baka. In ka karɓa sai ya ce baka kuma shukuran, na gode. Kai ka ga fahimtar addini, wato ka zo da abun sadakan ma a samu mai karɓa ɗin ma, a kenan ni'ima ce daga wurin Allah. Kai ya ba kuma kai yake guyo godiya. Mu kuma ɗabi'ar mutanenmu, wani sai ɗauko katon guda sai ya karɓo ya kawo ɗaki har ya ruɓe, saboda muna da ɗabi'ar wai ba ma ganin banza mu bari. Man taraka bati suddan ko ita ce matsalar tamu. Ni na san ana karɓan sabil a kai ɗaki ya lalace. Mutum kwali ɗaya zai iya ci, wani ya karɓo katon mai kwali 20 mai ko 30 ya hana kowa, kuma ya zo ya ajiye, sai ya ruɓe fita da shi, kuma yana ga ya ci riba. Allah da ya samu wanye lafiya. Qala Abu Qilaba, Abu Qilaba ya ce wa ba da bil iyal. Manzon Allah tsira da aminci su tabbata a gare shi ya fara da iyalai, ciyar da iyalai su ne na farko. Thumma qala Abu Qilaba, sai Abu Qilaba ya ce wa ayyu rajul a'zamu ajran min rajulin yunfiqu ala iyalin saghirin? Don Allah, wani mutum ne yafi wannan mutumin lada? Wani mutum? Mutumin da ke ciyar da iyalansa, 'ya'yansa 'yan ƙanana. Ka duba fa, ala iyalin sagirin, ciyar da 'ya'ya 'yan ƙanana. In kana da 'ya'ya, akwai 'yan shekara 30, akwai 'yan shekara 20, akwai 'yan 18, akwai 'yan shekara 2 da 1, to na ƙasan nan ciyar da su ya fi lada. Su waɗancan 'yan 30 ɗin wuri suka samu. In ya jin yunwa ba yadda ya iya, ya san yadda zai je nema. Kawai yanzu gata ake musu, sai ya zauna yana cin na bulus a gidansu. Amma inda an takura shi, ya san yadda zai nemo. Amma ɗan shekara 1 da 2 babu yadda suka iya. 'Yan shekara 2 da 3 ba ta dabarar da iya. Su ne fa asalin 'yan ba ni babu su, saboda yadda Allah ya jarrabe ka a duk shinarin su gaba ɗaya babu kalmar babu. Amma ɗan shekara 20, 30 ya san babu, ko da bai nema. Amma ɗan shekara 2 da 3 sai ce maka shi bai sani ba. In ka ce babu, sai ce ba ni. Wai ita ma babun a bada ita, ita ma babun ana bukatanta. Kana fama da za ka yi cefanen gobe na karyawa, sai ku wuce, sai ga wani katon shopping mall ko wani muhimmin ofis, sai ce abba, sai ka ce, sai ce da Allah saya mana wannan. Duk bayan da za ka yi a duniya da baka da hali ba zai fahimta ba. Yadda za ka yi suka ce to insha Allah za a saya, Allah ya ba mu yadda za a saya insha Allah ko. Sai ya ce yaushe? Sai ka ce in Allah ya ba da dama ko gobe za a saya. To sai ya dariya ya ji daɗi. To kuma ya manta. Sai kuma an ga wata mota, sai ce wannan fa abba, ita ma za ka saya mana ita? Ba za ka tsaya bayanin cewa fa ni albashi na fa naira 100,000 ne, sannan wannan motar miliyan 5 ne, in za a cire kaza a duk wata ai kaza kaza zai saura. Ai ba za ta sayi ba, zai fahimta ba. Kawai sai dai ka masa bayani irin na hankalinsa. Wannan motar kake so? Eh, to ba damuwa, insha Allah bari mu gani nan gaba ko zuwa jibi ko hakan Allah ya kawo yadda za a yi za a saya, karka damu ko. To abba kuma sai ci gaba da kallo. Abba, wannan fa jarida ne, za ka saya mana? Eh, akwai irin ta a gida. Su ba a musu bayani da wai ba ka da shi ko salarinka ya ƙare ko kuma ka fita baka samu ba. Su a wurinsu babun ma a basu suna bukatanta. Shi ne Bahaushe ke ce musu 'yan ba ni babu.
To a ka'ida, idan kana da 'ya'ya, wasu sun kai gaba ta balaga, wasu kuma 'yan ƙanana ne, ƙananan nan suna da haƙƙi a kanka fiye da wanda ya riga ya balaga, ko da a gida ne, saboda shi wancan akwai yadda zai, amma wannan babu yadda zai yi. So wanda bai da wata dabara, to shine priority naka a ka'ida, shi zaka ba wa muhimmanci. Shine wa rajulun a'zamu ajran min rajulin yunfiqu ala iyalin sagirin. Wani mutum ne yake da lada fiye da mutumin da ke ciyar da iyalansa ƙanana, ya uffuhum, wanda yake ƙoƙarin ya kuɓutar da su daga me? Ya kuɓutar da su, ya biya musu buƙata, ya kuɓutar da su daga yunwa, ya kuɓutar da su daga rashin lafiya, gwargwadon yadda Allah ya ba. Shi ne ya uffuhum, wato yana ƙoƙarin sa su kame, su kame. Kamewan kuma ba sai sun gani a wani gida sun roƙa ba. Yanzu idan layya ta zo, idan ba ka da halin rago, sau da dama ka san Allah bai wajabta maka ban baka da hali, amma in kana da yara ƙanana, damuwarka shine ya za mu yi da yaran nan a gida, saboda in ba a yanka ba sai su je makwabta su kaskantar da kansu. Kuma yaron sai ya ɗauka kaman walakanci ne, gidan wani an yanka rago, can an yanka saniya, su wancan sun yanka ɗan taure, mu kuma gidanmu babu abun da aka yi. To kaga wasu al'amuran da kake kawowa gidanka na halal, ba kana kawowa ne don buƙatar kanka ba, kana kawowa don su ƙananan nan ne. Shi yasa idan kana da halin layya ka yi, in akwai dabara da za ka yi, ka yi wanda ba da saba wa Allah ba. Saboda me? Ya uffuhum, duk abin da zai sa yara ƙanana kar su je waje su walakantar da kansu, to a yi ƙoƙarin yi musu. Kana da hanyar sanya musu talabijin a gida, a saka, amma dai a kula da me suke kallo, a ga sun kalli mai amfani, an nisantar da su da mara amfani. Suna buƙatar intanet a gida, akwai hali a saka, amma kuma a tabbatar an kula da me ake yi da shi, kar a bashi kara zube. Kana da halin sayan mota a gida don a kai su makaranta, ba sai an kai keken napep ba, sai ka kai su. In ba ka da hali, sai ka yi abin da Allah ya sauwaka maka. Amma wasu al'amuran da ake so mu yi ba wai don kanmu ba ne, don masu rauni da ke ƙarƙashinmu, musamman yara ƙanana wanda hankalinsu da shekarunsu bai kai su gane babu ba, bai kai su gane cewa Allah ya ba wani amma bai ba wani ba. Mafhum? Tayyib. Kuma dukkaninmu kowa yawa mahaifansa haka. Ba wanda yake ƙarami bai ga wani abu ya ce wa babansa a yi ba. Ni dai ina da yaƙinin na shayi ina ƙarami, ina tuna abin da ne a ƙarancin shekaru. Wani lokaci ma na tuna ni kadai sai ne ta dariya. Har a gida a tambaye ka me ya faru, sai in ce babu. In an tura da bango, sai in ɗan yi bayanin kaɗan, don abin da kai a shekaru wani lokaci kai da kanka kake yi wa kanka dariya, kai da kanka. Kuma iyayen haka suka yi managing ɗinka, Allah ya ji kansu, suka baka amsar da ya dace da kai. Mafhum? Tayyib. Don haka ya uffuhum, yana sa su kame, kar su je wani wuri su yi kwaɗayi ko su ga kansu makaskanta. Aw yanfa'uhumullahu bi, ko kuma by virtue of abin da Allah ya bashi ya musu, sai Allah ya amfanar da su da wannan. Dukkanin yanzu abin da ka zama a rayuwa, ko na zama a rayuwa, ko ya zama, ko ta zama, ko suka zama, ai babu kwakwanto albarkan abin da iyaye suka yi ne tun asali. Iyayen nan suka kula da mu, suka tarbiyyantar da mu, suka mana duk abin da suka mana gabanin a kai gabar da muka kai a yanzu. Shine ma'anan aw yanfa'uhumullahu bihi, ko Allah ya amfanar da su da abin da babansu yake kashewa a kansu, mahaifinsu zai yi hidima a kansu. Ina ƙarami ina tuna tunani na yarinta, an raba ni da iyaye na fara tafiya makarantar haddan Ƙur'ani, ba ni zaton na kai shekara, na wuce shekara 6 na fara rabuwa da iyaye. Duka yan uwana da suke gida sai ina kamar su ake so, ni ba a so. Saboda a lokacin nan da ake tilasta ma ka je kai haddan Qur'ani, hankalinka bai gane a nuna ka fahimci a wai son ka ake ba. Kai tunaninka son ka shine a barka a gida kai abin da kake so, baka wahala ba. Shine ma'anar fahimtar ana son ka. Amma iyayenka kuma sun fahimci a lokacin son kan shine a tilasta ka yi karatu ka zama mutum na ƙwarai. Kuma wannan ita ce tarbiyyar da a yanzu muka rasa iyayenmu suka mana. Akwai jumlar da iyaye ke aiki da ita wanda akwai cikakkiyar hikima a cikinta, shine wai ka ƙi naka duniya ta so shi. Allah, maganar nan gaskiya ne.
Ka ƙi naka duniya ta so shi. Za ka fahimci haka, an fi samun yin nasara a cikin kunci da wahala fiye da yin nasara a cikin yalwa da wadata. 'Ya'yan da suka tashi a kunci da takura da ƙarancin arziki, in aka sa ido a kansu, sun fi zama na ƙwarai, sun fi jajircewa, sun fi yin nasara a duniya fiye da wanda ya tashi da abin da ake cewa an haife shi da golden spoon ko an haife shi da silver spoon yadda ake fada. So haka an fi samun mutum ya zama mutum a cikin kunci da kulawa fiye da ya samu nasara a cikin wadata da kulawa, ko ma akasin haka, wadata da rashin kulawa. Shi yasa cewa wai ka ƙi naka duniya ta so shi daidai ne. Ai ba wai kin kake ba, ɗabi'un da kake na tilasta shi ya je karatun sai ya ɗauka kaman ƙi ake, saboda hankalinsa a lokacin fahimta yake ana ƙinsa. Abubuwan da iyaye, Allah ya ji kan, suka sa muka yi a wancan shekarun na yarinta, ku je ku yi haddan Qur'ani, ku je ku karanta kaza, in a yanzu ne ko mutum iya so ba zai iya yi ba, ba zai iya yi ba. Akwai abin da in ka bar shekarun suka kubuce na yarintar, ko kana son ka yi, ya zama adult education, amma ba wai a yi shi a yadda ake son sa ba, sai dai kawai wai a rashin uwa akan yi uwar ɗaki. To wannan haka za a koma. Mafhum? Tayyib. Don haka dole mu kula da tarbiyyar 'ya'ya, mu kula da irin yadda iyayenmu nan suka tarbiyyantar da mu. Abubuwan da suka karantar da mu, kashi 97 da 8 da 9 cikin 100 daidai ne. Sai mu yi ƙoƙarin ɗora 'ya'ya akan yanzu irin waɗannan abubuwan, mu kai su su yi karatun ƙur'ani, suna so ko ba sa so, suna kuka mu ce sai kun je kun yi karatu. In sun girma za su gane iyayensu sun taimake su, amma a yanzu ba za su fahimci haka ba. Mafhum? Tayyib. Ina tuna a lokacin mutum zai tafi makaranta ya haddan ƙur'ani ya dawo, wani lokaci a je gonar malam a dawo, a tafi wajen koyan ɗinki, a je a koyi ɗinki a dawo, a yi shara a gida ko a je ɗebo ruwa a gida babu, a kawo ruwan, dare ya yi a sake koma makarantar ƙur'ani. Tun kana ƙarancin shekaru ka yi hadda da safe, ka yi da rana, ka yi da yamma, ka yi da magariba, ka yi a dare. Wani lokaci a tsangaya a rana ɗaya sai an yi karatu sau biyar ko sau shida a rana ɗaya. Ɗan tsakanin lokacin magariba zuwa fitan almajirai bara sai an zauna an yi karatu. A dawo bayan isha kuma a yi mai a yi jadare. A jadaren sai kaman ƙarfe 11 a kwanta, can wajen ƙarfe 2 kuma a taso ku sai a yi tashi. Ba jama'a, Allah ya samu wanye lafiya. Wa yughnihim, kuma mahaifin nasu ya wadatar da su. Allah ta'ala ya ba mu ikon kula da iyalanmu. Allah ta'ala ya ba mu ikon ciyar da su da halal. Allah ya sa mu gudu tare, mu tsira tare, mu shiga aljanna tare. Wa an Abi Hurairata radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam: dinarin anfaqtahu fi sabilillah, wa dinar anfaqtahu fi raqaba, wa dinar tasaddaqta bihi ala miskinin, wa dinar anfaqtahu ala ahlik, a'azamuha ajran alladhi anfaqtahu ala ahlik. Wannan hadisi shi ma yana cikin Sahihu Muslim, hadisi na 995, daga hadisin Abu Huraira radiyallahu an, wato Abdurrahman bin Sakhar, Allah ya kara masa yadda. Qala, ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah tsira da aminci su tabbata a gare shi ya ce, dinar, shi dinar, anfaqtahu fi sabilillah, dinarin da ka ciyar da shi don neman yardar Allah, ko ka ba da taimakon masallaci in ƙwaya ɗaya ne, ko ka sayi ƙawa'idi ko ahalari ko Izziya ko Ishmawi ko Risala ka ba da ita don a karanta, ko wanda za a je filin daga ka ba da gudumawa. Wa dinar anfaqtahu fi raqaba, da kuma dinar da ka ciyar da shi wajen yanta wuya, wato akwai baiwa ko bawa iya neman fansa sai ka fanshe shi dalilin imaninsa ko imaninta. Wa dinar tasaddaqta bihi ala miskinin, da kuma dinar da talaka ke neman taimako ka taimaka masa da shi. Wa dinar anfaqtahu ala ahlik, da kuma dinar ƙwaya ɗaya da ka ciyar da iyalanka. Kaddana dinar ɗin nan ɗan ɗaiɗaiɗai guda nawa ne? Guda huɗu.
Ɗaya sai ka bayar fi sabilillah, ɗaya sai ka bayar dan a 'yanta baiwa, ɗaya sai ka bayar sadaka wa talaka, na huɗu sai ka ciyar da iyalanka. Manzon Allah tsira da aminci tabbata a gare ke cewa waɗannan guda huɗu da kai ayyuka daban-daban daban da su, a azamuha ajran, wanda ya fi kowanne girma na lada shine allazi anfaqtahu ala ahlik, wanda ka ciyar da iyalanka yafi falala a cikin duk waɗannan ayyuka. Kana da guda huɗu, sai ka raba ɗaya, biyu, uku, huɗu kai ayyuka, to wancan yafi falala. Tukuna sai dai ka tambayi na biyu. A wannan abu, darasi na farko da muke koya shine cewa a cikin Musulunci, a ƙa'ida, iyalanka na cikin mai 'yan uwanka. Mafiya yawa saboda kusancin iyalai, in muna irga 'yan uwa ba ma tuno iyalai. Babanka dan uwanka ne, babarka 'yar uwarka ce, ɗanka ɗan uwanka ne, 'yarka menene? 'Yar uwarka ne. Amma saboda kusancin sai mu ce mama da baba da ɗa da ya da sauran 'yan uwa. Amma a ƙa'ida su ma 'yan uwa ne. Amma ba kullum ban aka ce suwaye 'yan uwanka kake tuna babanka ba. In an ce suwaye 'yan uwanka, a mafiya yawan lokaci tunaninka bai zuwa ga baba da mama. Amma a ka'ida in ana categorization a Musulunci, su ma 'yan uwa ne, bal su ma su ne as-sabiquna al-awwaluna na 'yan uwan, su ne a sahun farkon 'yan uwanka, sai dai wani ya biyo bayan su, amma su ne na farko. Mafu tayyib. Darasi na biyu da ke da muhimmanci shine darasin cewa idan akwai limitation na resources, kamar yadda muke ake faɗa a cikin economics ko scale of preference, abinda ake cewa scale of preference a economics ko opportunity cost da foregone items. Misali, in yau kana da dinar 1, ga waɗannan matsaloli guda huɗu a gabanka, a scale of preference ɗinka in za ka auna, wanne ne na farko? Shine sai ka ciyar da iyalanka, shine na farko. In dinar 1 ne, ga matsala huɗu, iyalanka ba su da abinci. Na biyu, ga mai neman a 'yantar da shi, bawa ne, dinar 1 ke buƙata. Na uku, ga talaka na neman taimako. Na huɗu, ga ba su tafiya filin daga, kuma dinar ɗin ɗaya ne, abu ɗaya zai yi. To a ka'ida sai ka fara yin na iyalan naka, shi kadai ne, saboda mai ba ka da hudun a yanzu, guda ɗaya za ka iya yi. Wannan wani karantarwar Musulunci ne mai muhimmanci da a yau muke wasa da shi. Su 'yan economy sukan ce scale of preference, amma malaman Musulunci kamar marigayi Yusuful Qardawi, Allah ya gafarta masa, ya yafe masa kurakuransa, inda ya daidai Allah ya karɓa, inda ya kuskure Allah ya yafe. Yana cikin bahasi da ya da na yaba a duniya shine littafi da ya rubuta, sunansa Fiqhul Aulawiyat, Dirasa Jadida fi Daw'il Kitabi was Sunna. Wato yana cin abin da ya nuna kwarewarsa ta malinta. Kusan wani sabon fanni ne da yake akwai shi a Ƙur'ani, a Sunna, amma sai fito da shi a wata fiskar da a cikin takaddu na magabata kusan Allah bai nuna mana wani wanda ya fito da abun da irin yadda ya fito da shi a irin wannan zamanin ba. Duk da sun yi magana a kai, sai saka wa fiƙihun sunansa Fiƙihul Aulawiyat, wato science of prioritization ko kuma science of preference. Ilimi ne mai matuƙar muhimmanci, kuma duk inda ka zaga ƙasashen Musulmai har yanzu akwai shi. Shine sai mu bar abun da ya fi muhimmanci, sai mu shagalta da abun da ke da ƙarancin muhimmanci. To shi abun da yake promoting a littafin shine idan muna da ƙarancin kuɗi ko adadinmu bai yi ba ko kaza da kaza, duk aikin da za mu yi, mu zauna mu nutsu, mu jera aikin daga wanda ya fi kowanne muhimmanci na ɗaya, sai wanda ya biyo bayansa na biyu, sai wanda yake na uku, sai na huɗu. To sai mu bawu da muhimmanci akan na farko. Misali, a yanzu in a da'awa ne ka tambaye ni, sai in ce maka a yanzu in akwai hali, da'awar da tafi muhimmanci shine mu je ƙauyuka mu karantar da mutane. Na biyu, mu je wajen waɗanda ba musulmai mu fahimtar da su addinin Musulunci. In akwai wanda yanzu ya tafi ƙauye yana karantar da addini a can, ya zauna a ciki inda ba a iya ba, yana koya musu Arba'un Hadis, ba su taɓa yi ba sai yanzu. Wani kuma ya tafi wani garin waɗanda ba musulmai je yake da'awa don su shiga Musulunci, aikin da yake ya fi nawa muhimmanci a yanzu. Wannan adalci ne. Aikin da yake ya fi nawa, saboda me? A priority mu, jawo wanda bai fahimci addinin ba ya fi muhimmanci akan wanda ke ciki.
Waɗanda suke cikin duhun jahilci, karantar da su a je wurinsu ya fi muhimmanci akan wanda suka fahimta. Wanda yake karantar da wanda yanzu ya shigo Musulunci, a koya masa la ilaha illallah, ya fi karantar da wanda suka daɗe a Musulunci karantar da su yadda ake wankan gawa. Saboda me? Saboda shi yanzu ya shigo. To duk abin da za mu yi a Musulunci, ana karantar da mu mu gane science of prioritization, shine fiqhul aulawiyat. A wajen aulawiyya kuma shine kar mu kuskura abin da yake secondary ya taba abin da yake primary namu. Dole mu gane menene tushe, menene muhimmi. Misali, haɗuwan musulmai wajibi ne. Idan abin da zai raba su mustahabbi ne, to gara a haƙura da mustahabbi don a tabbatar da wajibin haɗuwan al'umma. Wannan muhimmi ne. Iya cikin fiqhul aulawiyat, ɗaya daga cikin magabata ya samu wasu mutane suna shan giya a bayan gari. Da ya gansu sai gode wa Allah, amma giya suke sha, tare da shan giya haramun ne. Ɗaliban suka tambaye shi me dalili, sai ya ce ai da suna cikin gari ne suna kashe mutane, yanzu sai Allah ya dada su bayan gari, suka fita a cikin jama'a su kuma bayan gari suna shan giya. To ai kashe mutane laifinsa ya fi shan giya, saboda shan giyan yanzu illa a kansu ta takaita, amma da kuma akan bayan Allah take. To shi yana ga yanzu sun bar babban laifi ne sun koma wanda yake ƙarami, tare da Allah ya tsinuwa ga mai shan giya, amma dai ala ayi halin a kansu yanzu ya kare, ba akan mutanen gari ba. To ko a wajen zunubi ne, in ba za ka hana mutum yin zunubi dukka ba, to ka raba shi da babban zunubi kamar shirka, ya yadda zango akan aikata haramun da bai kai shirka ba, ya fi sauƙi. Wataran zai dawo baya zuwa ga makaruhi, wataran ma zai daina. Duk wannan iya cikin babin mai ake cewa, yana cikin babin fiqhul aulawiyat, kuma yana da matuƙar muhimmanci. Shi yasa ko a cikin ayyuka na addini za ka ga addini yana karantar da mutane mataki mataki. Ko imani ne, sai a ce kaza sai kaza. Kai ko haddan Qur'ani kuka yi, a cikin mahaddata Qur'ani wani ya fi wani daraja. Shi yasa Allah ya ce thumma awrathna alkitaba alladhi nastafaina min ibadina, sai ce faminhum zalimun li nafsihi wa minhum muqtasid wa minhum sabiqun bil khairat. A wani sura kenan? Fatir, aya ta nawa? 32 zai zama. Muhallin shahida nan, kaga mahaddata Qur'ani ne, sai Allah ya raba su gida uku. Shi ma fiqhul awlawiyat ne, science of prioritization, cewa wani ya fi wani. Allah ya ce sai muka gadar da littafin mu ga bayinmu da muka zaɓa. A cikinsu sai ya ce wa minhum zalimun li nafsihi, akwai mai zaluntan kansa. Na biyu, wa minhum muqtasid. Sannan na uku, wa minhum sabiqun bil khairat. A cikin su wanne fi falala? Sabiqun bil khairat na farko, sai na biyu wanne? Muqtasid, sai na ƙarshe kuma zalimun li nafsihi. To shi ma fiqhul awlawiyat ne. Ko kuma ko a cikin ayyukan alkhairi kaga wani yafi wani. A hadisi manzon Allah yake cewa al-iman bid'un wa sab'una shu'ba, wa fi riwayatin bid'un wa sittuna shu'ba. Sai ya ce a alaha qawlu la ilaha illallah wa adnaha imatatul adha. Daga ina? Yace anit tariq. Sai ya ce wal haya shu'batun min al iman. Annabi ya ce shi imani yana da reshe, branches guda 70 da yan kai ko abin da ya kama da haka. Sai ce branch da ya fi kowanne a jikin imani daraja shine kalmar la ilaha illallah. Wato duk imaninka babu abin da ya kai yadda da Allah ɗaya ne. To kaga science of prioritization ne. A duk branches na imaninka, prioritinka shine la ilaha illallah Muhammadu rasulullah. Sai ce wa adinaha, a cikin waɗannan branches ɗin prioritization da aka baka, mafi kankanta shine imatatul adha anit tariq. Shine zaka wuce a hanya sai ka ga kazanta, sai ka binne ko ka tunkuɗe daga hanya. To shine mafi kankanta. Kaga an baka scale of prioritization ko scale of preference. Sai ce wal haya shu'batun min al iman, amma ita kunya ma na daga cikin waɗannan branches ɗin. Kaga misali branches ɗin a ce 79 ne, sai aka baka number one a priority shine la ilaha illallah. Number 79 sai aka ce maka me?
Gusar da kazanta daga hanya. Sai aka ce amma daga cikin number 2 da ba a faɗa ba zuwa number 78 da ba a faɗa ba, akwai kunya na wannan zangon. To wannan shi ake cewa fiqhul aulawiyat, science of prioritization. Wato hatta ayyukan da Allah ya ce mu yi, sai ya nuna mana wani ya fi wani. A wani lokaci kuma sai ya ce ku yi division of labor, maimakon ku haɗu a wuri ɗaya, wane ya kaza, wane ya kaza, kamar wa ma kana mu'minuna liyanfiru kafa falaula nafara min kulli firqatin minhum ta'ifa liyatafaqahu fi din. Zai zama cikin Tauba ko aya ta nawa? 120 da 122. Allah ya maka albarka. Haka ne. Kaga sai aka ce bai dace duka mumine su fita filin daga lokaci ɗaya ba, amma inda za su tashi fita, sai a ce wane ku tafi karantarwa, wane je ka karantar da sabbin musulunta, wane je ka karantar da wanda suke musulmai a ƙauye ba su iya ba, wane ka zauna a gari ka yi limanci, wane ka zauna ka yi ladanci. To Allah sai ce in za ku yi wannan division of labor, shi ma daidai ne. Kaga a nan an karantar da mu division of labor, kada duka mu taru waje ɗaya. To yana cikin nasihar da nake mana mu almajirai masu karantarwa. Masu son karantarwa a ƙauyen sun yi karanci. Sai mutum ya fito a ƙauyensu, maybe ƙauyen local government ne ba, sai a masa gata, a biya masa makaranta, Saudiya ta bashi scholarship ya je Jami'atul Islamiyya a Madina ya karatu, ko ya tafi Misira a bashi scholarship ya je Jami'atul Azhar ya yi karatu. Idan ya dawo, maimakon ya je ƙauyen ya karantar, sai ya ce a state capital zai zauna. Sai zama yanzu duk waɗanda suka yi karatu, mafiya yawa, kashi 90 da yankai cikin 100, kowa birni yake dawowa, amma kuma ya bar ƙauyen da daga can ya samu karatu, ya ba su suna buƙatar ilimin fiye da birnin. Kuma aka zo birnin, sai ya zama wani lokaci shedan baya bari, ikhlasi yayi karanci, sai a zauna a yi ta rikici a birnin. Amma ga mutanen ƙauye a can, su suna buƙatar mai karanto da su kawa'idi. Mai yiwa cikinsu akwai yayun iyayensa, akwai kannansu, akwai yar mahaifiyarsa, akwai kanwarta, amma ba su ya dagari ya zauna. To wannan iya daga cikin matsalar mu a yanzu shine ba ma gane priority, aulawiyya na karantarwa. Kusan kowa birni yake buƙata, sai aka bar ƙauyuka din babu karatu. To wajibi ne akan mu, idan muka samu scholarship muka je muka yi karatu, an ka ɗauke mu ne don mu zo mu karantar da mutanen ƙasar mu. Mutum ya je ya yi karatu ko a Saudiya ne, ko a Egypt ya yi karatu ne, ko a Algeria ya yi, ko a Morocco ya je. In ka dawo, ka iya gane cewa jama'ar da ka fita a cikin su gabanin tafiyan nan, haƙƙinsu ya fi na kowa a kanka. Ai mazan Allah da kansa mai aka ce masa? Wa anzir ashiratakal aqrabin. Wani sura? Suratul Shu'ara, aya ta nawa? Aya ta nawa? Na'am, jazakallahu khairan. So kula ga wannan ala'ayi halin, kaga annabi kansa da suwa ya fara? Da al'aqrabin, waɗanda suke makusanta. Ina faɗan wannan ne mu gane muhimmancin duk abin da muke zama muna da priority, muna da aulawiyya, muna da preference, kar mu zama kara zube. Abin da ake nufi aulawiyya, ina ta faɗa da Turanci da Larabci go, shine mu gane abin da ya fi muhimmanci, mu ba shi muhimmanci, mu jera abubuwan da suke gabanmu bisa ga muhimmancinsu, mu ba su nan ba ga na ɗaya, ga na biyu, ga na uku. Kullum mu riƙa fifita na farko akan na biyu, na biyu akan na uku, na uku akan na huɗu, har zuwa ƙarshen adadinsu. Mafhum? Tayyib. وعن عبد الله بن عمر أنه قال لخازنه: أعطيت الرقيق قوتهم؟ قال: لا. قال: فانطلق فأعطهم. قال: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: كفى بالمرء إثما أن يحبس عمن يملك قوته. ولفظ أبي داود: كفى بالمرء إثما أن يضيع من يقوت. Wannan hadithi iya Sahihu Muslim, iya bayan wancan hadithi din, a jere suke a Sahihu Muslim, hadithi na 996. Daga hadithin Abdullahi bin Umar radiyallahu an annahu qala li khazinihi, shi ya gaya wa kaman mai masa hidima tare da shi, ko wani mai gadinsa, ko mai kai ya kawo gare shi, ko wani storekeeper nasa, duka yana iya ɗaukan wannan. Wani wanda da yake kula da hidima nasa, ko ajiye abinci a store, ko shi yake gadi, ko kuma shi yake serving mutane abinci idan akwai buƙata, ko kuma shi ake aika ya je kawo abin da ake buƙata. Ya ce: "A tsaitar raƙiƙa quwwatahum?"
Shin ka ba wa bayin nan abincinsu da suke buƙata su ci? Saboda akwai raqiq, su ne me? Bayi. Mafhum? Qala la, sai ya ce ban bayar ba. Qala, sai ya ce fantalik fa'atihim, ka je ka ba su, ka tafi ka ba su. Qala, ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, don manzon Allah tsira da aminci sabbata a gare shi ya ce kafa bil mar'i ithman, kafa ya isa ga mutum ya zama zunubi, ay ya habisa an may yamliku quwwata, da ya je ya kange wani wanda yake kansa na ciyar da shi ya hana shi abinci. Shine wanda ya dace ka ciyar da shi, kana da ikon ciyar da shi sai ka hana shi. To zunubi ya kai zunubi yin wannan. Iya cikin rahamar musulunci, mun ga dai karuwa daga cikin Banu Isra'ila ta ga kare zai mutu saboda kishirwa, kuma kare halitta ce walakantacciya a musulunci, amma dalilin shayar da kare Allah ya gode wa karuwa, ya gafarta mata, ya bata aljanna. Kuma mun ga musulma mai imani ta kange kuliya ta hana ta abinci, duk da kasancewar ta musulma ta ƙwarai, kuma Annabi ya ce tana wuta saboda har kuliyar ta mutu ba a ba ta abinci ko ba a bari ta nema ba, ta mutu saboda yunwa, wannan ya kai ta wuta. Kaga wannan fa akan dabba kenan, yaya ga wanda yake da arziki ya ki ciyar da iyalansa? Saboda muna da su a cikin jama'a yanzu, iyalan ba su dame shi ba, shi zai ji shi waje ya ci cinya da haƙarƙari, amma a gidansa babu abincin ko bai dame shi ba. Wani kuma walakantar da iyalin yake, a waje ya ci cinya da haƙarƙari, ya ci shawarma, ya sha ice cream, a gidansa ya tura musu tuwon masara da miyan kuka da wake da kunun zaki. In an yi magana ce to in ban ci mai lafiya ba sai da zan samu ƙarfin da zan nemo musu. Sai wani haka wai sai ya miƙa, wai duk wannan wai shi yana cin cinya da haƙarƙari wai dan yayi ƙarfi ya nemo ne. Kuma sana'ar ta sau ba fa da buhu yake a kansa ba fa, ba fa fasa dutse yake ba fa. Amma wai duk da haka sai an ci cinya da haƙarƙari an yi ƙarfi. Ita kuma iyalin da take gida tana kula da gidan, mai yiwa tana girki, mai yiwa tana wanki a gidan, mai iya yiwa hatta ice, girkin ice take, amma ita ba a tuna a bata mai lafiya ba. Ita sai dai a ta dura mata masara da kuka da wake. In kuma kai magana, in yana dan jin wa'azi, sai ce maka la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, sai ja maka wai aya, wai na kafa maka hujja. Jama'a, mu ji tsoron Allah akan haƙoƙi na iyalai. Dukkan irin abin da kake ci mai daɗi, ka tabbatar da iyalanka ana kwatantar da su a ciyar da su wanda yake mai daɗi. Idan Allah ya rufa maka asirinka, manzo Allah ke cewa a ga wannan rufin asirin a jikin iyalanka. Duk wanda ya ga iyalinka, ta wacce ta ga iyalinka da ce kai alhamdulillah, Hajiya Jamila dai alhamdulillah asiri ya rufu, mijinta na kyautata mata, daga fatar jikinta zuwa atamfar da ta saka zuwa abin da ya kama da haka, a gane. Duk wanda ya ga ɗanka ba tare da kayi alfahari ba, ba a son alfahari, ba tare da an yi almubozaranci ba, duk dai wanda ya ga ɗanka ya gane alhamdulillah asiri ya rufu. Iya cikin sunna ta musulunci shine Annabi ya ce duk wanda Allah ya rufa wa asiri, a ga gurbin rufin asirin tare da iyalansa. In dai Allah ya rufa maka asiri, to a ga gurbin rufin asirin tare da iyalanka. Wannan iya da matuƙar muhimmanci. Ba a ma ce gare ka ba, a gani tare da su, ba sai kai kadai ba. Kai ka ci mai kyau ka ba su mai kyau, ka sanya mai kyau ka ba su mai kyau. To wannan shine addini. Kuma a nan ana yi kar a manta da iyaye, don wani lokaci kuma sai a yi taiwa iyalan, iyalin turmin 80,000, babarsa kuma turmin 6,500. To a nan kuma an yi zalunci. Karka ce wa ita ai hajiya tsohuwa ce. A'a, in ita tsohuwa ce, a ga duk wanda ya gane ya ganta ya san ta haifi ɗa na ƙwarai. Shekarar ta 88, amma a jikinta turmin 120,000 ne. Kuma a mata ɗinki na zamani yadda take so, a sa mata sarƙoƙin nan lafiyayyu suna yalƙi. Duk wanda ya shigo falonta, kar ka bar wannan tibin da aka mata irin na da black and white, a sa mata plasma TV lafiyayye, a sa mata kujeru na ƙasaita irin wanda suke falon iyalinka ko falonka. Duk wanda ya shigo ce hajiya kaman ki haka da shi, alhamdulillah, ai albarkan Muhammadu ne, ai ya haifu, Allah ya masa albarka. Duk wanda ya gani sai ya faɗa, kuma sai an maka addu'a a wurin.
Saboda su dattawa ba sa manta alkhairi. Ba irin mutanen yanzu ba ne, mutum ya ci ya goge bakinsa, bakinsa alaikum, kamar bai san an yi ba. To wannan ita ce rayuwa. Duk iyayenka a kyautata musu, 'ya'yanka a kyautata musu, kuma hatta makwabta suna da haƙƙi. In an ɗan samu dama, su ma sai a ɗan buɗa musu, a kyautata musu. Kowa dai gane, musamman daga lokaci zuwa lokaci, dan abincin azumi da za a taimaka, dan buhunan shinkafa, kai kwano 5 gidan wane, kai kwano 10 gidan wane, kai kwano 2 gidan wane, gwargwadon halinka. Iya abin da za ka iya, ya zama dai su ma suna jin daɗi. In ka kyautata makwabcinka, faran da ya ji bala'i a gidanka zai sadaukar da rayuwarsa sai inda karfinsa ya kare. In ba ka kyautatawa, yana ji sai ce gidan wani, to zai ce to alhamdulillah, yau abin ya faɗa kansu ba gatin su. Sai ya zo gaban ka, an gama abin da ya faru kenan, to Allah ya kiyaye, Allah ya kiyaye. Amma a cikin sa wallahi daɗi yake ji, saboda mai duk ka ishe su a dare. Duk makwabtanka kowa bai da hali, kuma ka tayar masa da janareto do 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 ya ta yi a gidanka, kullum kanshi ake ji, ba a taɓa miƙa musu ko da cinyar kaza ɗaya ba. Manzon Allah fa ya karantar da mu, ko kofato za ka dafa, to ka ƙara ruwan ka miƙa musu. Ba a ce kullum ba, daga lokaci zuwa lokaci zama a lissafin gidanka akwai haƙƙin makwabta a ciki. Mafhum? Tayyib. Wa lafzu Abi Dawud, a lafazin Abu Dawud, manzon Allah sai ke cewa kafa bil mar'i ithman, ya ishi mutum zunubi, ayyu dayya, ya walakantar da mai yaqut, wanda haƙƙin ciyar da shi yake kansa, kamar matarsa ko iyalinsa da 'ya'yansa da bayinsa da makamantansu. Walakanci ya kai walakanci, jama'ar da Allah ya wajabta maka kula da su da ciyar da su, ka walakanta su. Ciyar da iyali ba fa favour ba ne fa, ba fa alfarma kake mata ba, mu gane fa da kyau, tilas ne. Abinda Bahaushe ke cewa wai dole gyaɗa ta yi mai, in ta ƙi ta sha matsa, ba wai alfarma kake mata ba, kana mata abin da Allah ya wajabta maka ne. Iya cikin sharaɗin raba ta da iyayenta ta zo gidanka ta zauna, ba alfarma ba ne. Tufatar da ita ba alfarma ba ne. Ke kuma karki ji an ce ba alfarma ke ce to ba zan gode ba. A'a, shi ɗa na halal ko wajibi aka masa yana godiya. Bai zama dalilin ki ce ni ba zan gode ba, kuma sai ki gode, ki masa addu'a da fatan alkhairi, sai Allah ya ƙara buɗa masa. Duk inda mai gidan ke kawo miki abu na ƙara, zani ne, a ɗan abinci ne mai daɗi, ɗan tsaraba ne, ki zo gabansa ki yi murmushi, ki kyautata masa. Na gode, Allah ya saka da alkhairi, na ji daɗi, Allah ya ƙara buɗa maka, Allah ya ƙara rufa maka asirinka, Allah ya baka masu baka, Allah ya kare ka daga makiya da mahassada, Allah ya taimake ka, na ji daɗi mai gida. Sannan kuma ki sai da zaki nuna masa farin ciki a matsayinki na iyali. Ba zan iya faɗan me nake nufi ba, ina jin kunyan ku, ayi haƙuri. Wa an Jabir radiyallahu an qala a'taqa rajulun min bani Udhra min al-ansar abdan an duburin فبلغ ذلك رسول الله صلى الله عليه وسلم، فقال: ألك مال غيره؟ فقال: لا. فقال: من يشتريه مني؟ فاشتراه نعيم ابن عبد الله ب800 درهم، فجاء بها رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم فدفعها إليه، ثم قال: ابدأ بنفسك فتصدق عليها، فإن فضل شيء فلأهلك، فإن فضل شيء فلأهلك، فإن فضل عن أهلك شيء فلذا قرابتك، فإن فضل عن ذي قرابتك شيء فهكذا وهكذا. يقول: فبين يديك عن يمينك وعن شمالك، فبين يديك عن يمينك وعن شمالك. Wannan hadithi shi ma yana cikin Bukhari da Muslim, iya cikin Sahihu Muslim, hadithi na 977. Wannan hadithi daga Jabir bin Abdullah, Allah ya kara masa yadda, ya ce: a'taqa rajulun min bani Udhra min al-ansar abdallah an duburin. Wani mutum daga cikin al'ansar ya yanta bawa nasa cewa lokaci kaza idan ko ya faku a bayansa, to wannan ya yantu. Bi ma'ana kamar ka ce in yau wane ya rasu, to bawa ya yantu automatically. Fa balaga zalika Rasulallah, sai wannan labari ya kai wa manzon Allah. A nan manzon Allah shine maf'ulun bihi, Ai fa balaga zalika al-khabaru Rasulallah, ai balaga al-khabaru Rasulallah, labarin ya sadu ga manzon Allah. Faqala, sai ya ce wa shi mutumin, alaka malun ghaira, shin kana da wata dukiya bayan wannan bawan da ka yanta? Faqala la, ya ce ba ni da komai sai shi. Faqala, sai ya ce, mai yashtarihi minni? Annabi sai ya ce wa sahabbai, wa zai sai wannan bawan? Fashtarahu Nu'aym ibnu Abdullah, sai Nu'aym ibnu Abdullah ya ce zan saye shi. Sai saye shi bi 800 dirham, sai saye shi dirhami 800, kaman ka ce dala 800 min babil misal, kaman misali nake barwa, tare da cewa ya fi wannan daraja. Sai ya zo wajen manzon Allah, faja'a biha Rasulallah fadafa ilai, sai zo da ita Rasulallah wajen manzon Allah da kuɗin, fadafa ha ilai, sai tura manzon Allah ya ce ga kuɗin da na saya, dirhami 800. Shi kuma mai abun ya so yanta ne. Sun makala, sai manzon Allah ya ce, ibda bi nafsika fatasaddaq alaiha, ka ɗauki wannan kuɗin ka fara da kanka. Ya gaya wa shi rajulun minal ansar ɗin cewa ka ɗauki kuɗin ka fara biyan necessity na kanka. In kana da abinci ba kana jin yunwa, ka ci abincin, akwai magani za ka saya, ka saya. Fa in fadala shay fali ahlika, idan kuma akwai abun da ya saura a wajen neman ka na halal, to sai ka ba wa iyalanka. Amma in a gidanka ne kuma, to a ka'ida sai ka hana kanka, ka ba wa 'ya'yanka masu rauni. Amma in a wurin sana'a ne, ga abun da ka samu take za ka fara ci gabanin ka kawo gida, ba a hana ka ba. Fa in fadala an ahlika shay, in ka ba wa iyalanka wani abu ya saura, faliza qarabatik, a nan sai ka kula da yan uwanka da suke kusa da kai, ainihin baffanunka, kawunanka da suke neman taimakonka, sai ka taimaka musu bayan ka gama da necessity, ba luxury ba, necessity na iyalanka, wajibi wa iyalai. Fa in fadala an dhi qarabatika shay, in wani abu ya saura bayan iyalan naka, bayan yan uwanka, fa hakaza wa hakaza, sai ka ci gaba da bin wannan fiqhul aulawiyat din, scale of preference din, science of prioritization din, sai ka yi ta bi haka kuma kana ci gaba da saukowa saukowa har inda abun zai kare. Kaga wannan ma iya karantar da mu me fiqhul aulawiyat, wato science of prioritization, ilimi ne mai matuƙar muhimmanci. Sai yana nunawa gaba gare shi, ka ba wannan ta nan dama gare ka, ka ba wannan ta hagu gare ka. Qala al-imam an-Nawawi rahimahullah, Imam an-Nawawi Allah ya masa rahama ya ce, fi hadha al-hadith fawaid minha, a cikin wannan hadisai akwai fa'idodi da dama. Ina ga sai mu tsaya a wurin, lokaci ya riga yayi ko da akan qala al-imam an-Nawawi rahimahullah sai mu tashi insha Allah ta'ala akai in Allah ya kai kwanan mu zuwa darasi na gaba. Subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته، والله تعالى أعلم.